Ce walan ya dika Rasulallahi jahuka bi, ya ce alfarmanka ya kai manzan Allah alaihi salatu wassalam ba zai kuntata mini baranan gobe kiyama, muna fatan shiga cikin cetonka. Yace idal karimu, a lokacin da alkarimu wanda shine Allah, tahalla bismi muntaqimi, ya siffantu da sunan shi na almuntaqimu, mai ɗaukan fansa. Wallahu azizun zuntiqam. Allah ya yi fushi a rana, duk wani mai girman kai Allah zai taka shi a wannan rana, duk wani azzalumi Allah zai take shi, mala'iku su mutsu mutsu da shi akan shi jahannama. Allah ya yi fushi ranar, babu sassauci ga mushrikai da azzalumai da munafukai da jababira waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin kowa. To a wannan ranar babu mai alfarma in ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Shi da kanshi ya faɗa, ana laha, ana laha, ana laha, ya ce ni ne nake da wannan alfarma. Shi kaɗai zai je gaban Allah subhanahu wataala. To dan Allah annabawa suna ɓuya, sai wani waliyin ka ne zai je wurin? Ban gane ko kun gane ba. Wato psychologically abun ma akwai abun duba. Shi yasa kawai ka riƙe Allah, ka riƙe manzan Allah alaihi salatu wassalam, ka yi imani da dukkan annabawa, ka ƙaunaci dukkanin bayin Allah, waliyai da sharifai da ƙudubi da gausu, duka musu addu'a. Amma ran tashin kiyama kan wallahi tallahi sai ka yi aiki. Idan kai aiki ne sai Allah ya lulluɓe ka da rahaman shi.